بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر الأهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. A silsila na zamammakin da ya gabata, wanda muke yin magana akan ayarin aljanna tun daga farkon fitowar Imam Hussein daga garin Madina har zuwa filin Karbala da abubuwan da suka faru, kwanakin da ya a wannan wurin bayan an tsare shi da shi da mutanen shi har zuwa ranar 10 ga watan Muharram. A wannan ranar ne tun wayewar gari ma'araka ta fara, aka fara yaƙi tsakanin ɓangarori guda biyu, ɓangaren masu gaskiya waɗanda suke kan tafarki madaidaici da kuma ɓangaren maɓarnata waɗanda suka fito da niyyar aikata mummunan aiki. Wanda mun ji tun safiyar wannan rana ta 10 ga watan Muharram aka fara ɗauki ba daɗi tsakanin ɓangarori guda biyu, kamar yadda sahabban Imam Hussein alaihi salam suka yi kansu alƙawarin cewa amanar da ma'aiki ya bar musu na ahlul baitin shi za su kare, za su riƙo da na amana, za su ba su kariya. Kuma hakan ya faru tun safiyar ranar 10 ga wata ake ta ɗauki ba daɗi. Suka yi ta sadaukar da kansu don ganin wani abu na sharri daga wancan maƙiyan bai isa zuwa ga 'ya'yan ma'aiki ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka suka yi ta sadaukar da kansu, ana kashe su suna yin shahada ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, har zuwa lokacin da Imam Hussein da sahabban shi suka ga cewa lokacin sallah yayi, da duk yanayin da ake ciki na yaƙi da sauransu, amma ba su manta da lokacin sallah ba. A wannan lokacin suka roƙi ɓangaren maƙiya, aka yarjejeniya cewa za a dakata da yaƙi saboda su Imam Hussein suna so su yi sallah. Kuma ɓangaren maƙiya suka yarda da cewa za a dakata da yaƙi, suka yarjejeniya. Saboda haka Imam Hussein da mutanen suka je suka fara sallah. To amma waɗancan mutanen da ke dama ba 'ya'yan goyo ba ne, da suka ga Imam Hussein da sahabban sun shagaltu da yin sallah, sai suka ga cewa wannan dama suka samu na su kashe su suna cikin yin sallah. Kuma a hakan suna ganin wai su ma musulmi ne. Saboda haka suka dinga musu ruwan kibbau. Wannan a wannan lokacin ne wani bawan Allah Sa'id bin al-Hanafi ya je tsaya a daidai Imam Hussein saboda kai kibiya ta sami Imam. Ya tsaya, kibbau suna ta zuwa, ya kare wacce ya kare, sauran suna ta sauka a jikin shi. Amma zafin ƙarfe da yake huda jikin shi shiga da jini da yake kwarara bai hana shi ya ci gaba da tsayuwa wajen kare jika annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, har izuwa lokacin da Imam da mutane suka idar da sallah. Sannan wannan bawan Allah jini ya ɗauke shi ya faɗi, Imam Hussein ya zo kan shi kafin ya ran shi ya fita suka yi ban kwana. Wannan bayan wannan aka ci gaba da mubaraza. Zuhair ya fita, wanda kafin ya fita har ya yi wasu maganganu da Imam Hussein ya dafa kafaɗar shi yake ce mishi, nan ba da daɗewa ba zan haɗu da kakanka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, zan haɗu da mahaifinka Imam Ali alaihi salam, kuma zan haɗu da ɗan uwanka Imam Hassan alaihi salam. Yana cikin Farin ciki cewa zai haɗu da masoyin shi. Mana mutuwa ba ita ce yake kallo ba, suwa zai haɗu da su bayan mutuwa shine abin da ya fi damun shi. Yana makan shi bishara. Imam Hussein ya kallace ya ce mishi, ni ma bayan ɗan lokaci kaɗan zan biyo ka, ni ma zan zo na haɗu da su. Haka Zuhair ya fita ya je tunkari maƙiya, ya kashe na kashewa, ƙarshe shi masa kashe shi ya shahada, rahimahullah. Bayan nan akwai sahabbin Imam Hassan alaihi salam da ake cewa Nafi'u bin Hilal, shi ma sai ya fito. Nafi bin Hilal ya fito ya tunkari waɗannan mutanen. Bayan tun lokacin da muka ishara a baya cewa mutanen maƙiya suna jin tsoron yin fito na fito da sahabban Imam, saboda haka sau tari duk wanda ya fito suna jin tsoron wani ya fito shi kaɗai ya tunkare shi, sukan fito mishi ne a gungu-gungu. Saboda haka shi ma Nafi ya fita. Lokacin da ya fita, kafin ya ƙarasa gurinsu, ya fara harbinsu da kibbau, yana ta harbinsu da kibiya har sai da kibiyar shi ta ƙare, sannan sai ya zaro takobin shi ya tunkare su, ya shige su. Aka fara fafatawa tsakanin shi da maƙiya. Yana yaƙi yana karanta wannan baitocin, yana cewa: anal gulamul yamaniyul jamali, dini ala dini Husainin wa Ali, in qutilul yawma fa hadha amali wa dhaka ra'ayi wa ulaqi amali. Yana alfahari da cewa shi wane ne shi, sannan wace irin aƙida yake ɗauke da ita. Yana cewa yana ɗauke da aƙidar Imam Hassan da Imam Ali alaihi salam. Yana cewa kuma ko da an kashe ni a yau, to wannan dama shine burina kuma shine ra'ayina, saboda haka bayan na mutu zan je na haɗu da abin da na aikata. Ana cikin haka da sai ga cewa Nafi yana yi mishi barna, yana yi musu barna, yana kashe musu mutane da yawa. Sai wani daga cikin rundunar maƙiya ya zo yake cewa Nafi'u, ni ba kai ka ce kana kan addinin Hussein ba, Imam Hussein da Imam Ali? Ya ce mishi, ni kuma ina kan addinin Usman. Sai Nafi'u ya ce mishi, ƙarya kake yi, ba akan addinin Usman kake ba. Ya ce kai kana kan addinin shaiɗan ne. Mutumin nan ya fusata, ya zaburi dokin shi ya kan Nafi'u, suka fara gwabzawa, Nafi'u ya kashe shi. Nan da nan da suka ga yadda Nafi'u yake kashe musu mutane, akwai Amr bin al-Hajjaj, wannan a baya mun isharar zuwa gare shi, wanda shine ya ga mutanen cewa ku daina yin fito na fito da mutanen Imam Hussein. In kuna yin fito na fito da su, to za su gama da ku dukanku. Ku dinka kai musu hari na jama'i. A nan ba sai musu ya zage su, yake ce musu ya ku ya humaka mutanen shi ne, amma saboda dama ba tawaga ce ta alkhairi ba, kalmomin da suke tsakanin su ba kalmomi ne na tarbiyya da adabi ba. Yake ce musu, ba ku san da kuke yaƙi ba ne? Waɗannan su ne gwarazan wannan madinar tamu, sannan mutane da mutuwa bata dame su ba, tsoron da suke ji ba. Yace duk wanda ya kuskure je ya fito na fito da su, to za su kashe shi. Nan take Umar yake cewa abin da Amru bin Hajjaj yake faɗa gaskiya ne, ku daina zuwa mutum ɗaya ya tunkare su shi kaɗai. Ya ce daga yanzu kan wanda ya ƙara zuwa ya fito na fito shi kaɗai da wani daga cikin sahabban Imam Hassan alaihi salam.
Saboda haka shi wannan Amru ɗin wanda ya hana a fito a yi mubaraza ya ƙara matsawa kusa da Imam Hussein da mutanen Imam Hussein. Yana magana da mutanen shi yana cewa ya ku mutanen Kufa, ku tsaya ƙyam akan wilayar shugabanninku, yana nufin Banu Umayya. Ku yaƙi ku kashe duk wanda yawa gwamnatin Banu Umayya tawaye, ya fita daga cikin addini. Jin wannan magana da ya faɗa cewa ku yaƙi duk wani wanda yawa shugabanni tawaye ya fita daga addini, sai Imam Hussein ya ce mishi, ya ce ya kai Amru, kai ne kake tunzura mutane a kaina, kake ziga mutane akan su zo su kashe ni? Ya ce mishi mu ne muka fita daga addini, mu 'ya'yan ma'aiki, 'ya'yan Annabi Muhammadu, mu ne muka fita daga addini. Kana jin cewa kai kuma kana cikin addinin? Ya ce mishi wallahi za ku sani lokacin da aka karɓi rayukan kuka ba wannan duniyar, za ku sani tsakanin mu da ku wane ne fita daga addini kuma wane ne yake kan addini, sannan wane ne ya cancanci ya shiga wuta tsakanin mu da ku. Tun da yanzu kun ƙi gane haka, to za a karɓi rayukanku, za ku mutu. In kun mutu za ku gane haka. Nafi'u ya ci gaba da gwabza da waɗannan mutanen sai da ya kashe mutum 12 a cikinsu, banda waɗanda ya jikkata su wanda ba su iya ci gaba da yaƙi ba. Da suka ga irin ɓarnar da yake musu, suka ƙara kawo mishi hari jama'i. A lokacin ne suka yi mishi yawa, sara ko ta ina, suka da mashi ko ta ina, har suka samu suka sare mishi hannun shi. Mutumin da yake yaƙi da takobi kuma bayan sare mishi hannu, yaƙi shi kenan. Daga nan suka kama shi, suka tafi da shi gurin babban kwamandansu Umar bin Sa'ad. Lokacin da suka je da shi gurin Umar bin Sa'ad, Shimr shine shugaban wannan tawagar da ta yaƙi Nafi'u. Shimr ya sa aka kama shi, aka ɗaure shi, aka tafi da shi wurin Umar bin Sa'ad. Da aka je da shi wurin Umar bin Sa'ad, Umar bin Sa'ad ya kallace shi, tunda sun san juna 'yan gari ɗaya ne kuma dukansu manya ne. Ya ce mishi kai ko Nafi, me ya same ka? Me yasa ka aikata abin da ka aikata? Yanzu kaga abin da ka jawo kanka ko? Sai Nafi ya ce mishi Ubangiji na ya san menene niyyata, kuma ya san me yasa na aikata abin da na aikata. Yana magana jini yana kwarara akan gemin shi saboda ko ta ina sara ne a jikin shi. Yake gaya mishi, Shanafi yake ce Umar yake cewa na kashe mutane da yawa a cikin ku kuma na jikkata waɗansu, kuma ba na zargin kaina akan haka saboda ina ganin abin da na yi daidai ne. Ya ce mishi wallahi da hannuna ya saura a jikina ba ku sare min hannayena ba, ya ce da ba za ku iya kama ni ba. Ni dai a ce ni ne aka kama aka zaka gurfanta ni a gaban ka. Ya ce haka ya faru ne don hannayena sun bar jikin gangan jikina, amma da hannuna da jikina kun yi kaɗan ku iya kama ni. An kamo shi cikin raunuka ba hannu a jikin shi, amma yana magana da izza da ƙwarin gwiwa. Ya ce da ba ku ku kama ni ba. Wannan magana ta ƙara fusata Shimr. An kamo shi an zo da shi An kamo shi an zo da shi gaban babban kwamandan maƙiya, an mishi jina-jina don raunuka a jikin shi, ba hannaye a jikin shi, an sare shi, amma yana magana da izza da ƙarfin gwiwa da yaƙini, babu alama ƙwazara na tsoro ko nadama. Yake cewa da hannaye suna jikina ba ku sauka mana ba. Wannan magana da ya sai ta fusa ta Shimr bin Zuljaushin. Yake cewa da Umar bin Sa'ad, kawai ka kashe shi, ka kashe shi. Kana jin irin magana da yake ga mana. Amma Umar bin Sa'ad bai iya kashe Nafi'u ba saboda ya san waye Nafi'u. Sai ya ce da Shimr, ai kai ne ka kama shi ka zo da shi, in kana son kashe shi ka kashe shi. Nan take Shimr ya zare takobin shi, kafin ya ƙarasa kashe shi Nafi yake ce mishi, wallahi kai inda musulmi ne kai, inda musulmi ne kai, to da ka ji tsoron aikata waɗannan abubuwan da kake aikata, da ka ji tsoron haɗuwa da Allah alhalin ka sheƙar da jinanan bayan Allah, inda kai musulmi ne. Sai Nafi ya ce amma alhamdulillah, ya ce mun gode wa Allah da ya sanya mutuwar mu a hannun mafi sharrin mutane irinku. Wani abu ya ƙara fusata shi, ya sare mishi kai, ya ƙara su kashe shi. Nafi ya shahada rahimahullah. Allah ta'ala ya ba mu albarkacinsu. Bayan shahadar Nafi'u bin Hilal, kamar yadda muke ishara a baya, saboda ƙarancin su duk lokacin da aka kashe mutum ɗaya yawan su yana raguwa a zahiri, suna ganin cewa lallai yanzu mun ƙara zama 'yan kaɗan. To musamman kuma a ce an kashe mutum irin Nafi'u a lokacin nan, sabon Imam Hussein sai ga cewa to yanzu fa ƙarancin nasu ya kai ƙaranci sosai, a daidai lokacin da rundunar maƙi kuma suke da yawa da makamai. Wannan dalilin suka yasa suke tunanin cewa to yanzu fa ba za su iya hanawa a kashe Imam Hussein ba. Ba za su iya hana a kashe Imam Hussein ba. Saboda haka yanzu abin da rage musu, ƙarshen abin zai ƙare ne da kashe Imam Hussein. Saboda haka suka dinka rigegeniya wajen wane ne zai fara yin shahada a gaban Imam Hussein. Suka dinga musabaka kan kowa sai yake maza ya shahada a gaban Imam Hussein kafin maƙiya su samu damar kashe Imam Hussein. Saboda yadda suka zama 'yan kaɗan ɗin nan, lasa mahalla inda za ka musu hari gaba ɗaya maybe a kashe Imam Hussein ɗin, wani yana na a raye a cikinsu, kuma ba sa son haka, ba sa fatan a ce an kashe Imam Hussein su suna raye. Saboda haka suka dinka rigegeniya wajen neman izinin Imam Hussein su fita su je su yaƙi don su shahada a gaban shi. Haka sahabban Imam Hussein alaihi salam suka kasance. Bayan shahadar Nafi'u, akwai wasu matasa su biyu, ‘yan uwan juna ne wa da ƙani. Ɗaya ana ce mishi Abdullahi, ɗaya ana ce mishi Abdurrahman. Suka zo su biyun suka nemi izinin Imam Hussein, su ma suna so su je su yi shahada a gaban shi. Suka zo gurin Imam suka ce mishi, ya Imam, mun ga maƙiya sun maka ƙawanya, sun kewaye ka, kuma da gaske suna so sai sun kashe ka.
Saboda haka muna so kafin su isa zuwa ga wannan mummunar manufar tasu, mu a fara kashe mu a ƙoƙarin mu na ba da kariya gare ka. Kai mana izini mu ma mu je mu fafata. Ya ce mishi marhaban bikuma. Ya ce masu kuma tso kusa da ni. Suka matsa kusa da Imam Hussein, ya masu izini, suka fara yaƙi. Kamar yadda muka ishara dama ɗaya ɓangaren sun daina fitowa su yi mubaraza, sai dai duk wanda ya fito musu a samu tawaga ta fito ta yi mishi taron dangi ta kashe shi. Haka suka rinƙa sabon Imam Hussein a ƙarshe ƙarshe. Sai kawai waɗannan mutum biyun su ma suka fita, su ma suka dinga yaƙi suna kashe mutane. Ƙarshe su ma maƙiya suka yi nasara a kansu suka kashe su. Bayan waɗannan mutum biyun sai wasu mutum biyun suka ƙara fita daga sahabban Imam Hussein alaihi salam. Ɗaya ana ce mishi Saif bin al-Haris da kuma ɗan uwan shi Malik. Waɗannan mutum biyun su ma suka fito suka zai wurin Imam Hussein suna kuka. Imam Hussein a ƙoƙarin rashe su yake ce musu kar ku damu, nan ba da daɗewa ba za ku yi farin ciki, nan ba da daɗewa ba za ku samu sa'ada. Yana musu bishara da aljanna. Suka ce mishi ba muna kuka ne a kanmu ba, muna kuka ne a kan saboda kai, saboda mu fatanmu mu sadaukar da duk abin da muke da shi har rayuwarmu don kai ka tsira. Amma kuma dukkan alamu suna nuna cewa ba za mu iya yin haka. Wannan abin shine sa muke yin kuka, ba za mu iya hana maƙiya isa zuwa gare ka ba. Wannan abin shine sa muke kuka. Imam Hussein ya ce Allah ya saka muku da alkhairi, kun cika alƙawarinku, kun riƙe amana. Su ma suka nemi izinin Imam Hussein. Kafin nan kamar yadda muka ishara dama rigegeniya suke yi. Sai wani bawan Allah ya fito ana ce mishi Hanzala. Wani bawan Allah ya fito ana ce mishi Hanzala ya zo gaban Imam Hussein ya tsaya, yana ce shi ma zai nemi izinin Imam Hussein. Sai tunanin cewar tun da shi ma ya gane cewa ba zai iya hana maƙiya ta hanyar ƙarfin takobi da yaƙi ba zai hana su ba, to bari ya musu nasiha ko yanzu za su je, tun da cewa ya san a baya musu nasiha ba su ji ba. Saboda haka wani mutum ya fara musu nasiha. Da yake lokaci ya insha Allah a zama na gaba za mu ji nasihar Hanzala shin ta yi tasiri ga waɗannan mutanen, sannan me ya faru. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tayyibin tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.